Daji kashi na 11. Bayan dawowar Aminu gida daga masarautar aljanu, Aminu ya shirya cikin rayuwar yau da kullum, yana koyar da jama'a addu'o'in tsaro, hikima da dabaru na kaucewa sihiri. Amma duk da farin cikin da jama'ar ƙauyen ke nunawa gare shi, Aminu ya lura cewa akwai wani sabon tashin hankali mai ɓoyuwa a kusa da yankinsu. Wata ranar Juma'a, bayan Aminu ya idar da sallar la'asar, sai wani dattijo daga ƙauyen maƙwabta ya zo masa cikin fargaba. Cikin muryar kuka, dattijon ya ce, "Yaro jarumi, muna cikin matsala mai girma. A ƙauyenmu, mun rasa mutane uku cikin mako guda, kuma duk wanda ya ɓace ba a sake ganin gawarsa ba. Yanzu kuwa wata tsohuwar matsafiya da ake kira 'Yar Kakusa ta bayyana, tana cewa ita ce da ikon ƙauyen, ta ce ba wanda zai tsira sai wanda ya bauta mata." Aminu ya dubi dattijon, zuciyarsa ta cika da tausayi da fushi da wannan rashin adalci, sai ya ce, "Ku koma ƙauyenku, ku yi wa mutane bayani cewa zan zo gobe, amma ku tabbatar kun fara yin addu'a, domin wannan al'amari yana buƙatar ƙarfin imani." Bayan tafiyar dattijon, Aminu ya koma gida domin ya shirya. Ya ɗauki zoben sihirin da sarkin aljanu ya bashi, tare da takobin da ya ce zai kasance da ikon yanke duk wani abu mai haɗarin sihiri. Ya yi shiri da addu'o'i da karatun Alƙur'ani, musamman Suratul Falaq da Suratul Ikhlas, wanda suke da ƙarfin karya duk wani sihiri. Da sassafe, Aminu ya fara tafiya zuwa ƙauyen maƙwabta, inda ya tarar da jama'a cikin damuwa. Wasu suna kuka saboda tsoron abin da zai biyo baya, wasu kuma sun shiga cikin firgici har ma suna tunanin bautawa matsafiyar don tsira. Aminu ya ce musu, "Ku daina tsoro, Allah yana tare da ku da duk wanda ya dogara gare shi. Wannan al'amari ba zai ci gaba ba idan muka tsaya akan gaskiya da addu'a." Da yamma, bayan Aminu ya gama shirinsa, sai ga wani hazo mai kauri ya mamaye ƙauyen. Daga cikin hazon nan sai ga wata tsohuwa mai ban tsoro ta bayyana. Fuskar tsohuwar tana da siffa mai tsauri, idanuwanta suna fitar da wani haske mai ja, hannunta kuma suna riƙe da wata ƙarfen sandar sihiri. Tsohuwar ta yi dariya, tana cewa, "Aminu, kai ne ka dawo don karya ikon da na samu a nan? Ka tabbata wannan tafiyar taka ita ce ƙarshe." Aminu ya tsaya cikin natsuwa, sannan ya fara karanta Ayatul Kursiyu da ƙarfi. Tsohuwar ta yi ƙoƙarin harba wani wuta daga sandarta, amma addu'ar Aminu ta karya wannan sihirin. Tsohuwar ta fara nuna fushi, sannan ta aika wasu halittun aljanu masu siffofi irin na damisa da zaki domin su kai hari ga Aminu. Halittun nan sun yi sauri suna zuwa kan Aminu, amma ya ɗauki takobin da sarkin aljanu ya bashi, sannan ya karanta, "Ni tare da Ubangiji nake, zai shiryar da ni." Da wannan addu'a takobin ya fara fitar da wani haske mai ƙarfi wanda ya sa halittun suka fara ja da baya. Duk da haka, sai Aminu ya yi gumurzu da faɗa da su har sai da ya ci nasara. Ya kawar da dukkan aljanun da tsohuwar ta aika. Bayan ya ci nasara akan halittunta, Aminu ya fuskanci tsohuwar kai tsaye sai ya ce, "'Yar Kakusa, yau ƙarshen zaluncinki ya zo. Idan baki tuba ba, wannan takobi zai kare jama'a daga fitinarki har abada." Tsohuwar ta yi dariya, sannan ta ce, "Ba zan taɓa tuba ba. Wannan ƙauye nawa ne, kuma duk wanda ya nemi karya ikon da na samu zai mutu." Da wannan, tsohuwar ta yi ƙoƙarin harba wani sihiri mai girma, amma Aminu ya karanta Suratul Falaq daga farko zuwa ƙarshe. Wannan ya karya ikon tsohuwar, sannan takobin Aminu ya yanke sandarta wanda ya zama tushen duk wani sihirin da take da shi. Tsohuwar ta faɗi ƙasa tana kuka da neman gafara. Aminu ya ce mata, "Idan da gaske kike son tuba, to ki yarda da Allah, ki bar wannan muguwar rayuwar." Tsohuwar ta yarda da tubanta, kuma wannan ya kawo ƙarshen matsalolin ƙauyen. Bayan wannan gagarumin nasara, jama'ar ƙauyen sun yi wa Aminu godiya, suna mai cewa shi ne jarumin da Allah ya aiko musu don ceton rayuwarsu. Aminu ya tabbatar musu da cewa babu abin da ya fi tsoron Allah a rayuwa, sannan ya yi musu addu'a kafin ya koma gida. Sai dai, a yayin da yake komawa, Aminu ya fara jin wani sabon nauyi da yake tahowa daga can nesa. Wannan ya nuna cewa Akwai wani sabon ƙalubale mai girma da ke jiransa.